Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ayyuha al-ikhwa, احذروا أيها الأحبة في نشر وإفشاء ما لم تتأكدوا من صحته, بل وحتى لو كان صحيحا فربما لا يكون من المصلحة نشره. واحذروا من مدح الناس على الكذب. قال وهب بن منبه رحمه الله: إذا سمعت الرجل يمدحك بما ليس فيك فلا تأمنه أن يذمك بما ليس فيك. ‘Yan'uwa, kudubar mu ta yau ta fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga fiyayyen halitta, manzon tsira, annabin rahama, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Kudubar mu a yau tana jawo hankalinmu ne musamman dangane da abin da ya shafi mas'ala musamman ta intanet. Yan uwa, kamar yadda yake sananne, har kullum kutuba, makasudin kutuba shine isar da sako ga al'umma na abin da ya shafi aikin ƙwarai da al'umma su aikata a tsira, ko abin da ya shafi hani daga mummunan aiki don al'umma su guda don a tsira. Akan wannan ne yasa shekaran jiya Laraba musamman aka samu manyan malamai a tsohuwar jami'a ta Kano a ɗakin taro aka gabatar da wata ƙwarya-ƙwaryar samina da ta shafi manya-manyan jagorori na ƙasa a fage na mulki, da jagorori na ƙasa a ɓangaren siyasa, da jagorori na ƙasa a ta a ɓangaren ilimi, kuma kowane ɓangaren ilimi, musamman profesoshi aka tattara da daktoci, musamman na ɓangaren hanyar sadarwa, mass communication, da wajen sanin dokokin ƙasa su law, da kuma manyan malamai na addinin musulunci irin su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara musu lafiya, irin su Dr. Malam Dr. Nur Alfurqan, irin su Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda kusan shi ya jagoranci asalin tattaruwar abin da shugaban jami'a ta Bayero ta Kano, musamman dai akan tattauna matsalolin da suka shafi irin waɗannan halaye da muke ciki na abin da ya shafi intanet. Saboda intanet, ya ku bayin Allah, ko shakka babu yana daga cikin abin da yau duniya, kamar yadda muka sani, duniya yau baki ɗaya ta zama kamar wani gari kwara ɗaya. Saboda yadda baki ɗayan duniyar yanzu globalization ko ya tattare, an koma duniyar ta zama to guri ɗaya. To kuma wannan yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai rayu lokacin shi ba, amma Annabi ya tunasarwa al'umma cewa yana daga cikin abin da yake jiya ma al'umma sa tsoro, abubuwan da za a buɗe wa al'umma a nan gaba na ƙyale-ƙyalen duniya. Ya sa hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, wallahi ba talauci nake jiya muku tsoro ba. Annabi ya ce ina jiya muku tsoron abin da za a buɗe muku ne a nan gaba na ƙyale-ƙyalen duniya, irin yadda aka buɗe wa al'ummar da suka gabace ku, sai ya zama to kuma kuna gasa, kuna tsere a wajen neman ta, irin yadda al'ummar da suka gabace ku aka buɗe musu duniya suka riƙa gasa da tsere suka halaka. Annabi ce kuma abin da nake jiye muku tsoro, kada a buɗe muku ta halakar da ku kwatankwacin irin yadda ta halakar da su. Shi yasa ya ku bayan Allah, a lallai idan muka kalli yau kafofin sadarwa, musamman su social media da social YouTube da duk abin da ya kama da waɗannan na zamunna yanzu suke wayuwa ko da muke wayo gari tare da shi, hanyoyi ne idan muka kalle ta ta wani ɓangare ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala ga al'umma. Kamar yadda dama Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a suratul Anbiya, Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce za mu gwada ku da alkhairai irin samun tattalin arziki, lafiya, ‘ya'ya, mukamai, hanyoyin ci gaban rayuwa. Kamar yadda za mu jarraba ku da sharri irin cututtuka, mutuwa, talauci. Allah ya ce fitina. Duk za mu jarraba ku da waɗannan ne don jarabawa, a ga wane ne zai ci, wane ne zai faɗi.
Wane ne zai yi hanyar da za ta cishe da za ta fishe shi duniyarsa da lahira? Wane ne kuma zai bi hanyar da za ta yi masa dalilin lalacewar rayuwarsa a duniya da mummunan makoma a gobe lahira? Shi yasa ya ku bayan Allah, lallai idan muka duba za mu ga ta fuskar waɗannan hanyoyi na zamani akwai ci gaba da aka samu. Yadda ni'ima ce, yadda kuma Allah ce da za ku ƙididdiga irin ni'imomin da Allah ya muku, Allah ce ba za su kirgu ba, ba za su lissafu ba. To na daga cikin irin waɗannan hanyoyin sadarwa ko wannan intanet na zamani, hanya ce ko shakka babu da ta taimaka ƙwarai wajen tallata addinin musulunci da yaɗa shi, wanda ilimi ya wadatu, da'awa ta wadatu. Shi yasa ma malamai suka ce idan muka kalla za mu ga kusan mafi al'ummar duniya kusan biliyan 7, amma kuma kusan mutane duniya biliyan kusan 2 suna amfani da hanyoyin zamani na intanet, wanda ka aka ce kusan kaso 1 bisa 3 al'umma suna yin amfani da irin wannan hanyoyi. Shi yasa kuma da yawa aka samu manyan malamai irin su Dr. Zakir Naik, wanda yake da hanyoyin yaɗa da'awa, wanda aka ce kusan kuma mafi akasari cikin malamai shi yafi kowa hanyar isar da saƙon Allah ta hanyar zamani, ta hanyar irin wannan hanya ta intanet. To sai zama to hanya ce da da'awa ke isa. Da mutum sai ya yi dogon tafiya ko hatta kasa ko dare sai mutum ya nema tsawon lokaci, amma yanzu cikin kankanin lokaci ta yi hanyar da ya kama da haka sai mutum ya samu cikin sauƙi. Shi yasa hanya ce da da'awa ta samu bunƙasuwa, kamar yadda hanya ce idan muka kalla ta wajen adda ilmun muka sun karu ta wasu littattafai da mutum kila bai iya mallaka, to ga sunan ta sabuwa, ga sunan ta wane ne, mutum sai ya ɗauka ga ƙur'ani, mutum sai ya ɗauka, musamman tare da hattara da taka tsantsan, saboda maƙiya na amfani da hanyar wajen cusa abin da ba daidai ba. Amma duk da haka ta wasu ɓangaren akwai alkhairai da suka faru ga al'umma ko suke faruwa, kamar yadda ta har yanzu za mu ga ta taimaka wajen hatta yaɗa zumunta a tsakanin al'umma. Saboda da tsakaninka da ɗan uwa sai ka yi dogon tafiya, ila yana Kaduna ko Lagos ko Sokoto, amma yanzu ta waya sai yanzu ku tattauna, ba ma wanda ke cikin ƙasa ba, har wanda ke wajen ƙasa. Kamar da kuma haka ci gaban zamani yake ta tafowa, tunda da tun ana tafiya aikin hajji a ƙasa aka kawo hanyar su motoci su jiragen sama, to haka kuma abubuwan ke ta kawowa na ci gaba ta abubuwan da ake buɗe wa al'umma na duniya da hanyoyin ci gaba ne da al'umma za su ji daɗi da sauƙin rayuwa. To shi yasa ta wani ɓangaren ko shakka babu al'umma sun samu sauƙi, kamar yadda kuma wasu sun samu sana'o'i, saboda hanyoyi ne da wasu sun yi kuɗaɗe. Bal yanzu ma hanyar irin wannan intanet tana cikin hanyar da tafi kowace hanya kawo ma al'umma kuɗaɗe. Hanya ce sana'a ga wanda ya tsarkake sana'a shi, hanya ce ta neman kuɗi. To amma ɗoriya da haka, idan muka kalli kuma ta hannun harko, to za mu iya ganin cewa lallai fitina ce, tashin hankali ne, matsala ce ga kuma wasu al'umma ko ga wasu mutane a cikin al'umma. Don hanya ce da sharri ke yaɗuwa, hanya ce da bala'i ke girmama, hanya ce da mutum ke samun zunubi da bai gane ko bai sanin girman zunubin da yake tsururuta, sai kuma mutum ya koma ma Allah an nuna masa sakamakon abin da ya yi ta waɗannan kafar, mutum kuma zai gane ashe ta zame masa musiba da bala'i da ya sani kuma da bai amfani da ita ba. To haka lamarin yake wakana ga al'umma. Shi yasa ya ga ta wata ɓangaren za mu ga ta zamanto wata daba, wata hedikwata ko wata hanya da maƙiya addini suke bi don su rusa addini ta wannan hanyar. Saboda hanya ce da ake bi ana aibanta Allah, a aibanta manzon Allah, a aibanta addinin musulunci, a ta mai ta shirin a rusa addinin musulunci. Kamar yadda har yanzu ta wajen zamantakewa al'umma, hanya ce da wasu suke bi su goga ma wasu kashin kaji, su goga ma waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Mutane ne farare kar cikin al'umma ake so a shafa musu baƙin fenti da tsiya sai sun koma baƙaƙe. Kamar yadda hanya ce har yanzu da al'umma ke amfani da ita, musamman wasu mutane, ta wajen hanyar yaɗa alfasha. Saboda hanya ce da musamman ta hanyoyin chatting, mutum tsakanin shi da mace, ba wanda ya sani, ba wanda ya gani, daga shi sai Ubangiji Allah subhanahu wataala. Abinda zai cece shi ne ƙarfin imanin da yake da shi. Saboda hanya ce alfasha ta yaɗu, Ko alfasha take yaɗuwa ta hanyar mai tarin yawa. Shi yasa hanya ce da ko shakka babu ta wata hanya take zubar da kyawawan ɗabi'un al'umma. Mutum yana da kyakkyawan ɗabi'a, sai zama to an waye gari ɗabi'a ce ta ƙwarai, ɗabi'a ce ta mutunci, tana zubewa, tana lalacewa. Kamar yadda hanya ce ga wasu ba su san darajar hanyar ba, face sai ya zama to hanyar asarar dukiya. Kawai kullum ya sa kuɗi ya sai data, ya yi amfani da ita akan abin da in an ce mi kai wanda ya amfani ka bai san komai ba. Hanya ce ta ɓata lokaci ga wasu, saboda mutum zai iya cin dogon lokaci da zai hana shi ya je ya fahimci addini, dogon lokaci da za a kira sallah ya hana shi ya je masallaci ya halarci sallar jami'i. Hanya ce ta kowane ɓangare da take da ɓarna ko take da cutarwa ga mutanen da ba su ankara ba. Lura da cewa ya ku bayan Allah, a ta wannan intanet ɗin ta shigo ta hanyar Yahudawa. Tsammanin kuma da muke yi, shin Yahudu zai kawo mana hanyar da manufarsa a cikin hanyar shine mu samu shiriwa? Ba Yahudu zai mana hanyar da za mu tsira ne? Ba Yahudu ba zai taɓa yi mana ba. Sai dai mu za mu gane kaidin da ke ciki, sai mu yi amfani da ci gaban da Allah ya ba su wajen mu ma tallata addininmu, kamar yadda su sun yi irin wannan hanyar ne don su tallata addininsu, su rusa musulunci. Ga mu sai mu shiga sai mu gyara ta ta hanyar musulunci da bunƙasa addinin na musulunci. Shi yasa za mu ga kamar yadda malamai suke bayani, musamman irin na yadda aka kawo cewa asalin intanet, mu kalli yadda ta yi ta tahowa. Kusan 1960s aka ce aka fara ƙirƙiro ta don tsakanin sojoji a tsakaninsu sanin sirrin abin da ke tsakaninsu. Har ya kai 70s aka maida ta tsakanin masana a tsakaninsu. 80s aka maida ta tsakanin wasu 'yan jami'o'i a America. Har abin da ya kawo kuma 90s ta fara shiga duniya, wanda yau ta shiga kusan ko'ina da ko'ina. Wanda mu kalli tarkon da ke ciki, tun da sanda ta shigo ba kowa zai iya sayan data ba saboda tsada, har ta zo yanzu kowa zai iya sayi, bal har ya kai ma kyauta za a turo ma data. Tsammanin ka duk za a riƙa yi ma wannan abubuwan a kyauta, kai kanka dan ka ji daɗin rayuwarka. Ana da manufa cikin abin da ake yi, sai dai kai za ka gane ana da manufa, sai ka ƙi bin wancan manufar, kai sai ka bi da wannan manufar wajen menene zai zamanto alkhairi a gare ka, menene zai zamanto alkhairi a cikin addinin ka. Shi yasa lallai ya ku bayan Allah, ya kamata duk mutumin da zai yi ta'ammuli da duk abin da ya shafi intanet, gabanin ya yi amfani da shi, ya zama wajibi alal aƙalli ya san ko da aya uku da abin da suka kunsa na Alƙur'ani, ayoyi uku cikin Alƙur'ani, da alal aƙalli hadisai uku na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kutubar mu ta takaita akan su ne. Aya ta farko wadda ke cikin Suratul Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sai ya ku masu imani, duk sanda wani fasiki ya kawo muku wani labari, kar ku sake ku yadda, kar ku sake ku dora, kar ku sake ku zartar da hukunci akan shi, har sai kun tsaya kun tabbatar da gaskiyar labarin. Wannan kuma ya shafi labari tsakaninka da mutum da fatar baki, labari ta waya da aka kira ka da shi, labari ta rubutu da ka karanta, ko a takarda ko a waya, ta duk yadda ka gani, kar ka sake ka yi amfani da wannan labarin. Fatabayyanu, Allah ce sai kun tsaya kun bi diddigin gaskiyar labarin, saboda mai an tusibu qauman bi jahalati, dan kar ku afka mutane bisa jahilci, bisa wauta, bisa ganganci, bisa rashin sani. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ku wayi gari bisa abin da kuka aikata kuna masu nadama. Ya zama to abin da kuka yada ba gaskiya ba ne, abin da kuka faɗa bai tabbata ba. Kuma irin wannan za mu ga ko da abin a ce Allah ya ce ni, manzon Allah ya ce ni, akwai buƙatar ka tsaya ka tabbatar. Ba buƙatar ma ɗan adam ba, Allah subhanahu wataala, manzon Allah, saboda gurare ne da za mu ta ganin kawai ana ce Allah ya ce, annabi ya ce, mu kuma mu ɗauka mu ci gaba da yaɗawa, ba mu san daga ina wannan abin yake tasowa ba. Shi yasa wannan ita ce aya ta ɗaya. Aya ta biyu ita ma tana cikin Suratul Hujurat, da Allah subhanahu wataala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la yaskar qaumun min qaumin. Allah ya ce ya ku masu imani, kada wasu mutane su riƙa yin izgili ga wasu mutane. Asa an yakunu khairan minhum. Yana iya yiwa wancan da kuke wulaƙantawa, kuke cin mutunci shi, Allah ya ce yana iya yiwa darajar shi a gurin Allah ta fi darajar. Shi yasa Allah ce kar mutane su riƙa yi ma mutane izgili, a fatar baki ne, a haɗuwa gurin aiki ne, a masana'anta ne, a makaranta ne, a kowane guri ne.
Allah ce wala nisa'un min nisa'i. Allah ce kan mata ma su riƙa yi ma wasu matan izgili, a sa ayyakunna khairan minhunna. Me yiwa waɗancan matan da ake ma izgilin, Allah ce me yiwa sun fi alkhairi fiye da ku matan da kuke izgili. Allah ce wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Allah ce kan ku riƙa zintan junanku, kan ku riƙa jifar junanku da laƙubar da ba daidai ba, ku riƙa kara ma kanku sunaye da Allah ya hana, manzon Allah ya hana, addini ya hana. Allah ce bi isa lismul fusuku ba da iman, tir da sunayen fasikancin da za ku riƙa raɗa ma kawunanku bayan kuma imani ya riga, bayan kuma kun yi imani. Allah ce wa man la yatubu ulaika hum zalim. Allah ce duk wanda kuma bayan wa'azi ya zo masa ya ƙi ya daina, Allah ce in kana neman azzalumai, Allah ce waɗannan su ne azzalumai. Aya ta uku ita ce ayar da ke cikin suratul Isra'i, suratul Isra'i. Allah subhanahu wataala ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka sake duk fagen da baka da ilimi akai, kar ka sake ka shiga. Haka Allah ya ce duk fagen da baka san haƙƙin Allah ba, baka san menene a ciki ba, Allah ya ce kar ka tsaya, kar ka shiga, kar ka yada, kar a tafi da kai. Saboda mai inna sama, lallai ji, wal basara da gani, wal fu'ada da zuciya, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ya ce sai an tambaye ku akan su ranar tashin alkiyama. To kaga da waɗannan ayoyi sai zama to lallai ashe abin da ake nuna ma mutum, kar mutum ya aikata komai sai abin da yake da masaniya akai. Duk abin da mutum zai aikata ya zama to yana da masaniya akan wannan abu. Idan ya zama to ya san wannan abin daidai ne, sai ya taimaka wajen tallata abin da yake daidai. In ya zama to wannan abun ba daidai ba ne, ko da ba zai iya dakushe abun ba, sai ya zama to shi bai yi tarayya cikin wajen yaɗa wannan abun ba. Shi yasa bayan waɗannan ayoyi, hadisi ya zo na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar da Imam Tirmidhi ya fitar a sunan nashi, haka Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar a cikin Musnad nashi, haka da Ibn Majah ma ya fitar. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake wasiya ga Mu'az, bayan dogon hadisi ne, sai Annabi ya gama, da ya gama yi ma Mu'az bayani, sai Annabi ya ce kuffa alaika hada. Annabi ya ce in kana neman tsira, Annabi ya ce kama wannan. Sai Annabi ya nuna harshensa, sai Annabi ya ce riƙe harshenka. A lokacin wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam Mu'adh bin Jabal, sai ya ce ya manzo Allah, har maganar da muke yi da fatan baki sai Allah ya kama mu ranar tashin alkiyama, ma'ana za a kama mu da abin da muke furtawa? Sai ya ɗauka ne sai abin da mutum ya aikata. Sai Annabi yake gaya masa takalar har ƙarshe Annabi ya ce yo akwai abin da ke durmuzar da mutane wuta ya kifar da su a bisa fuskokinsu ko bisa karan hancinsu. Annabi ya ce in ba girbe girben abin da harsunan su suka shuka ba, ma'ana in ba harshe ba me ke kai dukka ga mutane gobe alkiyama gidan wuta, ma'ana sharrin harshe. Bayan wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wanda Imam Bukhari ya fitar a cikin sahihin littafinsa daga sahabi Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Annabi ya ce lallai bawa zai iya furta kalma, wannan kalmar ta yardar Allah ce, Allah yana son wannan kalmar, kalmar alkhairi ce, kalmar da'awa ce, kyakkyawan umarni da kyakkyawan aiki ne, ko hani da mummunan aiki ne. Sai mutum ya faɗe ta, mutum ya yada ta, mutum ya isar da ita ga al'umma. Annabi ya ce la yulqi laha balan. Sai da ya faɗa yana kallon bai ɗauke ta bakin komai ba, yana ganin kamar wani ɗan ƙaramin saƙo ne, yana ganin ɗan ƙaramin kalma ce zai faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma dalilin karɓo ta gurin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yarfa'u Allahu biha darajatin, a sanadiyar ta Allah ya ɗauka matsayinsa darajatin, matakai mabambanta, ba daraja ɗaya ba, Allah ya kai shi matakai mabambanta na darajoji. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka kuma bawa bai damu ba, bai ankara ba, zai furta wata kalma ta fushin Allah. Sanda zai furta bai damu ba, yana kallon ta kamar wasa, yana kallon ta kawai a yi dariya, yana kallon ta ba bakin komai ba, amma saboda Allah yana fushi da wannan kalmar, Allah ya fushi da shi. Annabi ya ce bai ankara ba, la yulqi laha balan ya'wi biha fi jahannam. Annabi ya ce bai ankara ba, wannan kalmar za ta gangarar da shi wutar jahannam. To haka lamari yake. Hadisi na uku na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin hadisin shi ne ko zuwa ta ja hankalinmu cewa lallai ya ku yan uwa, na daga cikin abin da za mu yi hattara da taka tsantsan shine yaya ta ƙareryaki a tsakanin ƙareryaki ko da fatar bakuna, ƙareryaki ko musamman ta wajen ta waɗannan midiyoyi, musamman ta wajen intanet. Saboda kuma har kaga ce yaɗa kalmar, saboda in ba da taka tsantsan ba.
Aka ce muna iya al'umma su yaɗa sharri ta fuska biyu ba tare da sun ankara ba. Na farko, ana iya kawo dogon zance, zance ne bai tabbata ba, amma sai a ɗauko zancen sai a jingina shi ga wani mutum mai daraja, sai a ce wannan mutumin shi ya faɗa, ko rubutun shi ne, ko shi ya yaɗa, saboda wannan mutum ya samu karɓuwa cikin al'umma. Ko kuma ya zamanto an janye zancen wani a jingina magana da ba tashi ba, ko tashin ce a jingina ma wani ba shi ba, wanda wannan kuma duk amana ta ilimi ha'inci. Shi yasa duk irin wannan yana daga cikin abin da yake zamantowa taimakawa wajen yaɗa abin da yake barna ko abin da ba daidai ba. Shi yasa za mu ga na daga cikin abubuwan da ke yaɗuwa yau, musamman a wajejen intanet, saboda da yawa wasu malamai suna kallon cewa waɗannan hanyoyi na intanet alama ce da ke nuna mana cewa alkiyama ta ƙara kusantowa, saboda tana daga cikin alamomin tashin alkiyama ƙanana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani, kamar yadda hadisin ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani a hadisin Imam Ahmad bin Hanbal, hadisin Abu Huraira, Annabi ya ce: la taqumu sa'a hatta tazharu al-fitan wa yakthuru al-kadhib. Annabi ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai fitintunu sun ta yawaituwa a ban ƙasa. Daga guri kaza ana tashin hankali, guri kaza ana fitina, guri kaza ana tashin hankali, guri kaza ana fitina. Annabi ya ce wa yakthuru al-kadhib, ƙarya kuma ta yaɗu ta yawaita. Duk mafi akasarin zantukan da za a kama da an bi sai a ga ba su da tushe, ba makami, amma ga su nan sun yaɗu kamar wutar daji cikin ƙanƙanin lokaci. To wannan yana daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Kamar yadda kuma mai taimakawa wajen yaɗa wannan yana taimakawa wajen babban barna, saboda yana daga ciki malamai suka ce wani lokacin mutum ya yi ƙarya da fatar baki, duk da laifinta na ƙarya ne, amma ta fi gwamma-gwamma, ta fi sauƙi fiye da ƙaryar da mutum zai rubuta ya tura. Saboda wanda zai faɗa da baki, kila mutanen da ya faɗa suna nan, yanzu zai iya dawowa ya ƙaryata kanshi da kanshi. Yana yin ya tuba ya ce wannan abin da na faɗa ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, ya kuma nemi Allah gafara, shikenan abin ya tsaya daga nan inda ya faɗa. Amma in ta riga ta tafi, mutum bai san dawa dawa ya ji ta ba, dawa dawa ya karanta, ina ta shiga a sararin duniya, da ina da ina ta je. Kuma malamai suka ce kuma mafi sharrin irin waɗannan kafofi da mutum ke buɗewa shafin shi a ciki, cewa tana nuna abin da mutum ba zai girba ne har bayan ya mutu, saboda tana zamantowa sadaka jariya ko ya zamanto ɓarna jariya. Saboda abubuwan da mutum ya yaɗa na ɓarna yana raye, ko fa ya mutu, wannan ɓarna ba tsayawa za ta yi, saboda sai bayan ma ya mutu wani zai buɗo ya karanta. In ƙarya ya to bayan ya mutu sannan wani za su ci gaba da yaɗa ƙaryar da shi ya tsire ta. In wani abu ya ɗora na alfasha, sai bayan ya mutu ya bar duniyar, wasu za su riƙa binciko waɗannan abubuwan da aka yaɗa na alfasha ɗin. Sai ya zama to ya mutu amma kamar bai mutu ba, saboda ya mutu ya gama aiki, amma har yanzu zunubi bai daina shiga masa ba saboda ɓannar da ya tura a cikin al'umma. Haka kuma mutumin da ya ta tura alkhairai, wanda ya ta tura ayyukan ƙwarai, zai iya yiwa kila sadda yake da rai wani abubuwan ba su amfanu ba su kai gurin wasu ba, kila sai bayan ya mutu wasu za su isa ga waɗannan ayoyin, wasu za su isa ga waɗannan umarnin da kyakkyawan aikin, wasu za su isa ga kan hannun da ya da mummunan aiki. Sai ya zamanto har yanzu ya mutu amma ilimin da ya yaɗa bai mutu ba, saboda sai ya zamanto har yanzu yana daga cikin mutumin da mutane ukun da sadaka jariya ke ce musu. Shi yasa ya ku bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a wani hadisi da ke nuna mana illar ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a dogon hadisi ne, hadisi yana cikin Sahih Bukhari. In an gama sallar asuba a lokacin sai Annabi ya wayoye cikin al'umma sai ya ce waye mafarki jiya? To wanda ya mafarki sai Annabi ya fassara masa mafarkin. Idan ya zama to mafarkin yana ɗauke da ma'anoni, saboda ba duk kowane mafarki ne yake ɗauke da ma'ana ba. Dan wani ma cikin Annabi yana fassara, wani ya zo ya ce manzo Allah ni na yi mafarki, hadisi yana Muslim, ya ce manzo Allah na yi mafarki ina ta gudu babu kai na kuma. Annabi ya ce daga yau kada shi dan ya ƙara wasa da hankalin wani ya zo kuma ya ce mu fassara masa mafarkinsa. Ana sai Annabi ya nuna wannan shirme ne. To amma duk wanda ya kyakkyawan mafarki Annabi yana fassarawa sai ya musu bayani. Har wata ran bayan sallar asuba sai Annabi ya waiwayo Ya ce, wane ne yau ya mafarki a cikin? Ba wanda ya magana, sai annabi ya ce ni jiya na yi mafarki, kuma mafarki na annabawa gaskiya ne. To cikin bayanin da annabi ya ce an nuna mun mutane guda biyu. Da ya faɗi yadda ya gansu, wani ɗaya daga ciki wani ke riƙe da makami na baƙin ƙarfe, ya zo kama bakin sai a ja, sai a ɓara, a tsaga bakin sai ya kai wajen ƙeya, a dawo wajen wannan ɓangaren a ja sai ya je wajen ƙeya. Haka ake ta ɓara mai baki, ake huhu da tsakanin ƙasan kuncin nan na dama da na hagu, haka nau'o'in azabar ake ta yi masa. Shine annabi yake bayanin wane ne wannan, aka ce shine mutumin da zai yi ƙarya. Wannan ƙaryar za a yi ta yaɗa ta, a yi ta yaɗa ta, a yi ta yaɗa ta, sai ta gama sansanin duniya, ta zama ta shiga ko'ina da ko'ina. Ma'ana wannan abin da zai wannan ya gaya ma wancan, wannan ya gaya ma wancan, annabi ya ce shi ne aka nuna mun sakamakon irin azabar da za a yi masa. To ka sai zama to misali in wancan lokacin mutum ne zai yi kafin tabi daga wani daga wani daga wani har ta je nesa, kila za a ɗauki lokaci. To amma yanzu mutum ya kalla yanzu daga carci zai iya yin magana yanzu minti 1 ko minti 2 duk ta je Amerika, ta je ko ina, yana saki ta fita da ko ina da ko ina. To irin wanda yana daga cikin abubuwan da ya zama wajibi mutane mu ankara, mu kiyaye. Daga ƙarshe kudubar ta jawo hankalinmu, musamman yadda muke rayuwa a yanzu na wani lokaci da al'umma ba su da wani aiki sai abin da zai haddasa fitina a tsakanin al'umma, na wajen yada abubuwan da ba daidai ba, abubuwan da ba gaskiya ba, abubuwan da ba haka ba ne, amma su zo su ce haka ne. Ɗayan biyu, idan ba masoyi ne sai su gyara masoyin, mutumin kware ne, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma ƙarya ne, bai komai ba. Ka wanda yana cikin tashin hankali, saboda dan ka yabi naka bai ma al'umma komai ba, musamman a jagorori irin na siyasa. Amma al'umma su riƙa yaya tashi, saboda musamman inda da yanayin sun rediyo ne ana da iyakancewar abu, kila in abin da ba a so ne sai a rufe, wanda ake so sai a tallata. Amma yanzu ganin mutum yana da yanci sai je ya saki jiki ya yi dogon zance, bai sani ya ce bai da yanci, tunda tun mutum musulmin da abin da duk zai yi mala'iku zai rubuta, mala'ika zai rubuta abin da duk zai yi, za a tada shi ya yi bayani tashin alkiyama. Yau sai yake da cikakken yanci. Ko ƙasa ta baka yanci, akwai iyakar yanci da addinin ka ya baka. Bai kamata dan ka yi abin da za ka burge wani ko kai gwaninta ga wani ka yi abin da zai rushe ma addinin ka ba, ka yi abin da zai iya jawo ma tashin hankali duniyarka da lahirarka. Ko da kasantuwar wasu daga cikin irin mutanen da ake yaba kuma so suke yi a riƙe yabansu, ko da ko sun san ba su yi ba, irin daidai da yadda Allah yake bayani, la tahsabanna allazina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Allah ce kar masu tsammani suna zuwa su ta aikin asha, suna yin bushasha, kuma suke son a riƙa gode musu da abin da kuma ba su aikata ba. Allah ce kar ku yi tsammanin za su iya tsere ma azabar Allah. Allah ce azaba mai raɗaɗi za ta ci musu. Haka Wahab bin Munabbih da yake yin bayani sai yake dogon tunasarwa, yake cewa idza sami'ta ar-rajul yamdahuka bima laysa fika, ya ce duk mutumin da kaji yana yabonka da abin da baka yi ba, amma yake ta yabonka kayi kaza kayi kaza, amma kuma baka yin ba, ya ce masa, ya ce fala ta'amanhu ay yadhmuka bima laysa fika, to kakka fidda tsammanin zai iya aibanta ka kuma da abin da baka yi ba. In dai zai ce kayi abin ƙwarai kuma baka yi ba, kakka fidda tsammanin zai ce kayi mugun aiki alhali baka yi ba. Saboda in dai ƙarya ce, wanda ya yabe ka yau kila wani abu aka bashi ya yabe ka, gobe kuma wani na iya bashi sama da abin da ka bashi. Saboda haka ya dawo kuma ya fita tafiyar ka ya koma wani ɓangare. Shi yasa lallai abin da ke faruwa cikin al'umma mu yi hattara da takatsantsan. Waɗannan hanyoyi na zamani hanyoyi ne da za mu iya neman ma kanmu tsira ta duniya da lahira ta hanyar su. Hanyoyi ne da za mu iya jefa kanmu cikin halaka da taɓewa, mu jefa kanmu cikin gurin da ba za mu iya fita ba. Fatan mu Ubangiji Allah madaukakin sarki ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon tsayuwa a kai. Muna roƙon Ubangiji Allah madaukakin sarki ya nuna mana kaidin da makiya suke da nufi a kanmu ta wajen waɗannan hanyoyi na sadarwa, ya kuma ba mu ikon hanyar da za mu gyara wannan, mu tseratar da kawunanmu da 'yan uwanmu da iyalanmu. Ɗoriya da cewa da yawa musamman iyaye suna da rauni wajen kula da 'ya'yayensu, suna sai musu manyan wayoyi, suna ba su cikakkar dama ba tare da sun san wane irin me suke gudanarwa da irin wayoyinsu ba.
Na faɗa wannan ne saboda tunawa da abin da aka gabata a shekaran jiya wajen seminar da na ce akwai ɗaya daga cikin masu jagororin sai da wayoyi yake bani na daga abin da ke ba su takaici da mamaki. Sai a zo da yarinya iya ta so a sai mata wayar 150,000, wayar 200,000, wayar sama da haka, cikin kankanin lokaci, kwanuka ɗan kaɗan, sati 2, sati 3, kuma an shigo da wata sabuwa, kuma a maida ta, ba a son wannan ko an rabu da wannan, an shigo a sake sai musu wata. Ma'ana su ba su ɗauki kashe ma 'ya'yansu wani abun bakin komai ba, saboda suna da wadatar Allah. Amma yaya lamarin ke tafiya, me suke da ita, ba su sani ba. Ɗoriya da cewa irin waɗannan mutanen suna sanar da addini na da buƙatar tallafinsu, sun ki tallafa ma addini. Ga marayu na buƙatar gudunmuwarsu, sun ki taimaka ma marayu. Amma ga yadda suke ƙara taimakawa da kansu wajen ‘ya'yansu su yi da nisan ta hanyar ƙwarai, saboda ba kowa ba ne zai iya wannan rayuwar kaga ya kiyaye umarnin Allah. Akwai na ƙwarai ko shakka babu, ba a cewa duka an haɗa an zama ɗaya. Akwai nagartattun bayi da sukan bi da wayoyinsu da waɗannan abubuwan wajen bibiyar manyan malamai, wajen bibiyar fatawoyi nagartattu, wajen bibiyar al'amarin addini, wajen sadar da zumunta, wajen umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki. Amma kaɗan ne masu wannan ɗabi'ar. Mutanen da ke amfani da damar su ta irin wannan wajen yaɗa ɓarna da ɓatanci da ƙarar da rayuwa cikin alfasha sun fi yawa. Na roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ceto mu. Allah Maɗaukakin sarki, duk wanda suka kauce daga cikin mu, Allah ya dawo da mu bisa daidai baki ɗaya. Muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana halaka da ɓata, ya nuna mana ya ba mu ikon guje masa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله.